Jami'an tsaro a jihar Zamfara na ci gaba da samun galaba akan yaƙin da suke yi da 'yan bindigar da ke addabar jihar, inda a yanzu kuma jami'an 'yan sanda ne a garin Anka da ke karamar hukumar mulkin Anka ta jihar Zamfara suka samu nasarar cafke matar wani fitaccen shugaban 'yan bindigar wanda ake kira Kacalla Jejje ɗauke da harsashen bindiga a lokacin da take tare da sauran abokanan tafiyarta na safarar makaman zuwa wani sansanin 'yan bindiga da za su kai makaman a yankin na Anka. Kacalla Jijji ya shahara ne a wurin gudanar da hare-haren shi na satar mutane domin garkuwa da su da kisa al'umma da sauran ayyukan ta'addanci a yankin Anka da Bagega da kewaye har zuwa jihohin Niger da Kebbi. Wa'anda aka kama da suka hada da Mamuda Makakari da matarsa Kulwa Makakari da wata matar, an kama su ne a lokacin da suke kan hanyar zuwa sansanin 'yan fashin daji da ke ƙauyen na Makakari domin isar da saƙon wasu harsasan bindiga da suke ɗauke da su. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara CP Shehu Muhammad Dalijan, wanda ya tabbatar da kama waɗanda ake zargin, ya bayyana yadda 'yan sanda suka samu nasarar cafke mutanen.
Shi wannan Mahmudu Sani ya tabbatar mun da cewa yana tare da barayi misalin shekara 3 da suka wuce lokacin da ya fara aiki tare da su. Mun same shi da albarushi guda 441 wanda matar wani babban ɓarawo ta bashi. Wannan ɓarawon sunansa Kacalla Jijji. Kacalla Jijji ɗan bindiga ne wanda ke aiki ƙarƙashin babban ɓarawon da ya rasu satin da ya wuce, Kacalla Hallilu Buzu, ko wanda ake sani da Kacalla Hallilu Sububu. To yanzu mun samu matarsa da shi wannan Mamuda Sani da albarushi mai yawa, kuma za a gabatar da su a gaban kotu.
Har ila yau CP Shehu Muhammad Dalijan ya kuma yi ƙarin haske kan yadda waɗanda ake zargin suka yi safarar albarusan daga wani ƙauye har zuwa garin na Anka.
Ita matar ita ne ta je wani ƙauye a ƙauren Namoda ta karɓo wannan ammunition ɗin a wurin wani ɓarawo a can. Tana kan hanya ta ita wannan yaro ɗin za su je su kai wa shi Kacalla Jijji a lokacin da 'yan sanda suka kama su.
Tun da farko dai a cikin wani faifan bidiyo da ya yaɗu a shafukan sada zumunta, ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin, Mamuda Makakari, ya yi wa jami'an sanda bayani a lokacin da suke binciken farko a lokacin da suka cafke su a garin na Anka.
Ina ku za ku kaiwa?
Goshin Makakari, ban san inda za a wuce.
Makakari za ku da su?
Ni iyaka ta nan don na a garin.
To daga ina aka taho da su?
Daga Gusau.
Waye baka su ka taho da su?
Wallahi ban san wannan, ban san suna ne. Yan bani lamba shi ne ya ban san. Sannan lambar nan tun wai an ka ban shi mun kai magana da shi ni bai da wani haka ban koma ma ganin tun da ake mana sabon.
Al'ummomi a jihar Zamfara dai na ci gaba da furta albarkacin bakin su dangane da nasarar da jami'an tsaron ke samu a baya-bayan nan.
Sunana Fatihu Rabi'u Zawiya Gusu. Dole mu yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kawo mu wannan lokaci. Muka fahimci cewa Allah subhanahu wata'ala zai kawo mana nasarori a ciki. Dama abin da muke nema shine a samu haɗin kai da fahimtar juna.
Sunana Bilamin Muhammad. Kai abin da mu muka ɗauka ba lalle ba ne a ce dan soja ya shiga daji ya yi aiki a ɗauka a a tura ma duniya cewa ai gashi ana yi. Mu abin da mun ka yarda da shi shine mu gani a ƙasa.
To sai dai yayin da mutane da yawa ke yabawa da ƙoƙarin da jami'an tsaron ke yi, wasu kuwa na yin kira da ƙara samun haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatocin jihohi da na tarayya domin kar da ayyukan 'yan ta'addan baki ɗaya, inda wasu su suka jaddada cewa dole ne a dage da ci gaba da yaƙi har sai an samu cikakkar zaman lafiya a faɗin jihar.
Sunana Asama Kuriyar Madaru. Muna so a ƙara ƙarfin gwiwa, a ƙara ba mu tsaro. Kullum ya garje da shi da Dauda, Allah shi ƙara gaggarje mana.
Sunana Abdullahi Umar. A muna jin daɗi ƙwarai da gaske da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, muna fata Allah ya kawunan su su zanna su fahimci juna domin a ci gaba da yaƙa waɗannan muyagun mutane.
Jihar Zamfara dai yana ci gaba da fama da matsalar rashin tsaro sakamakon hare-haren 'yan bindiga da ke garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da zubar da jini da kuma haddasa tashe-tashen hankula, wanda lamarin ya soma ne akan husuma tsakanin makiyaya da manoma tun a sama da shekaru 20 da suka gabata. Sai dai da yawa daga cikin masana sha'anin tsaro na cewa dole ne dukkanin masu ruwa da tsaki akan sha'anin tsaron su yi ƙoƙarin kawar da sha'anin siyasa a cikin yaƙin da ake yi da ƙalubalen tsaron. Ƙarshen rahoton kenan. Abdulrazzaq Bello Kaura, Muryar Amurka, daga Gusau, jihar Zamfara a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.